وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، ‘Yan uwa musulmi, yau 2 ga Ramadan, hijira tana da shekara 1447. Allah ta'ala ya sake dawo da mu domin ci gaba da karatu na mata da ake gabatarwa a wannan masallaci namu mai albarka, a wannan gari namu mai albarka. Ya Allah, duk taimakon da kake sanyawa a karatuttuka, Allah ka sanya a wannan karatu namu. Bayan Allah, muna karatu a cikin Suratul Talaq, sura ta 65, wacce take da ayoyi guda 12. Yau za mu tashi kan aya ta 3, wanda ayoyin da za mu yi magana a yau suna magana ne dangane da iddan mace da aka saki. Domin jiya mun yi maganar sakin da lokacin da ya dace a yi sakin, yau kuma za mu yi maganar idda da kuma ciyarwa lokacin idda, ma'ana abin da za a ɗauɗaure matar da aka sake da kuma wajen zaman da za ta zauna. Shin a gidansu ya kamata ta yi idda, ko kuma za ta yi idda ne a gidan mijin nata, ko haya mijinta zai kama mata, ko kuma ita za ta fice ta nemi inda za ta zauna? Duk waɗannan na daga cikin abubuwan da za mu tattauna a cikin insha Allah. Sannan za mu tattauna matsalar wacce aka aurar da ita kuma har aka sake ta bata fara al'ada, saboda karantanta aka aurar da ita tana ƙarama, kuma har aka samu matsala aka sake ta bata fara al'ada ba. To shi ya inda ta zai kasance? Sai kuma wacce ta kai matsayin daina al'adar gaba ɗaya, ta yi da tsammani, wanda a wannan zamani waɗansu mata da suke mafi yawanci shekara 45 da 7 zuwa 50 al'ada ta tsaya. Amma ana samun ɗaiɗaikun mata, wallahi za ta kai shekara 60 ba ta daina al'ada. Kaga wani abin tausayi ce, ko ba haka ba? Shekara 60 kullum tana cikin haka. So wacce ta gama al'ada, idan saki ya faru, yaya ita kuma hukuncin iddanta? Duk da daga cikin matsalolin da za mu tattauna. Gama gari gaba ɗaya shine ƙofofi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da cewa duk wanda ya dogara gare shi, shi Allah ya isan masa. Sannan duk wanda ya ji tsoron Allah, to fa lallai Allah kuma yana tare da shi, kuma ba zai bar shi ya sha wahala ba. Sannan duk mutumin da ya shiga tsanani, to Allah yana masa albishir cewa tsanani baya tabbatuwa har abada ga rayuwarka. Duk wani tsanani akwai hanyar sauƙi, sauƙi zai zo daga baya. Allah ta mana sauƙi a cikin tsanani da muke ciki. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wallahi ya isna, wa'inda suka ebe tsammani min al-mahidi dangane da haila, ta tabbatar yanzu kan ta huta daga ganin al'ada duk wata. Min nisa'ikum, a cikin matanku, in irtabtum an iddatihinna kenan, idan kuka yi shakka dangane to yaya iddar su, al'ada babu ya tsaya, to yaya za a yi? Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa iddatuhunna thalathatu ashhurin, iddar su shine su yi wata 3 suna zaune, wata 3 da saki suna jira. Bayan wata 3 shi kenan idan wani ya ganta ya fara ba ta nerori, ya fara ba ta turare da sabulun wanka, shi kenan ita kuma ya burge ta sai a daura aure. Ta manta da wancan tsohon miji, sai aure. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wata 3. To ya ga wacce ta yi wata ɗaya, ashe dama yana dab da ya ɗauke gaba ɗaya, da ta yi wata ɗaya ta yi al'ada bayan saki kuma sai ya ɗauke, to ya hukunci? Za a jira a gani, shin ciki ne ya faru bayan jini ɗaya ko kuma me ya faru? Sai aka samu ba ciki ba ne, al'ada ce ta ɗauke. To waɗansu malamai suka ce a je a bincika, a tambayi masana, za ta ƙara jini biyu, za ta zauna ta ƙara wata 2 bayan jini ɗaya da ta gani, ko ya za ta yi? Waɗansu malamai suka ce aiki ya same ta. Bayan ɗaukewar al'adar nan za a jira, a saurara jama'a, manyan me yasa suka yi latti? Bayan ɗaukewar al'adar nan idan ta yi wata 2 ya haɗu da al'ada ɗaya, jama'a wata nawa? Da ana riƙa kasancewa ta da biyu, hukunce hukunce muke bayani. Ta yi al'ada ɗaya sai ya ɗauke, yanzu akwai alamar tambaya, shin me ya faru wani watan da ya zo ba ta yi al'ada ba? Dama tana tsammanin shekaru ce ya kai watakila ya tsaya. To mai malamai suka ce a kai ta ƙara wata 2 ya haɗu da al'ada ɗaya kenan, shi kenan ya ƙare. Wasu malamai suka ce a'a, wancan wata ɗaya da ta ga al'ada to shi kan za a ajiye lissafinsa, za ta ƙara wata 3 tana jiran al'ada. Cus idan a wata 3 nan sai al'ada ya zo, yanzu zai ta yi biyu. Ina fata na fahimta. Wata ɗaya da saki al'ada ya zo ɗaya, ba ta sake ganin sa ba wata ɗaya, ba ta sake ganin sa ba wata 2. Kaga wata 2 yana da wata za a ce wata 3 a al'adar da bai kare, a inda ta bai kare. Yanzu na zaune a matsayin ta ga jini ɗaya amma kuma ba ta ga wani na biyu ba, tana jira. In je wata 2, a'a, za ta ƙara wata ɗaya. Wata nawa? Uku. Da ta wata 3 bayan jini ɗaya, malamai suka ce yanzu ta mata hukuncin salasatu ashurin ba da haidi, bayan watan haila za ta yi wata 3, shi kenan. Yanzu sai magana. To in daga baya al'ada ya zo fa, wannan babu matsala, domin hukuncin ta hukuncin wanda ya ɗauke ni. Ina fata jama'a suna gane abu. Jama'a ana gane lissafin? Domin idan ba mu ganewa ba za mu fahimta. Ana ganewa?
Yawwa. So idan ta yi ɗaya, bayan wata ɗaya ko bayan wata 2 sai ta sake na biyu. To yanzu an yi wata 3 ta yi al'ada nawa? Al'ada biyu. Sai ta yi wata 2 ko bai zo ba. Ta yi wata 2 kuma al'adar bai zo ba. Har yanzu sai ta ƙara wata 3. Bayan wancan al'ada biyu da sai ta ƙara wata 3. Idan ta ƙara wata 3 babu al'adar da ya zo, to yanzu wancan wata 2 da jini a saman su, to yanzu ne ta gama idda. Ana ganewa? Yanzu ta gama idda. Bayan ta yi wata 2 ko wata 3 sai al'ada ya zo, to wannan al'adar shi ne cikatan na ukunta. Sai ta yi iddanta ya ƙare. Amma idan babu, ba ta yi komai ba, ta yi wata 3, shi kenan. Ko da daga baya jini ya zo, to wannan idda ya riga ya ƙare. Domin waɗansu mata lokacin da al'adar ke son ɗaukewa zai yi ta musu wasa, ya yi ta canzawa kala-kala har ya zo ya yanke gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. Wata za ta yi wata 4 ma ba ta yi al'ada ba kuma sai ya yi. Akwai wata za ta shekara ba ta yi al'ada ba kuma ta ga al'ada. Duk ba irin kalan da ba a iya samu. So wannan dai shi ne yadda za a yi iddan saki. Wallahi yahidna min al-mahid min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur. Sai Allah ce wallahi lam yahidna, da kuma waɗanda ba sa al'ada gaba ɗaya, ba ta taɓa mayi ba. Ba wata suka yi da tsammani, wata ka ta yi da tsammanin al'ada da ta yi ta gada, to wanda kuma ba ta ma taɓa yi ba, an aurar da ita shekara 11, kuma shekara 11 nan al'ada ba ta fara zuwa ba. Domin yanzu kana iya samun yan shekara 11 tana al'ada, ko ba a samu? Ana samu. Wani yake har 10 akwai, shekara 10 tana al'ada, 11 an aurar da ita. Shi ya halatta aurar da yayan shekara 11? Amsa, eh ko a'a? Kaji wata ta ce a'a. A musulunci ko kuma ya halatta, musamman tana son auren, ya aurar da ita. An aurar da ita. Kuma wani abin al'ajabi shi ne, ana iya samun 'yar shekara 14 ko ba ta fara al'ada ba, duk ana samu. 14. An aurar da ita shekara 14 babu al'ada. Ta yi shekara 1 da miji shekara 15, al'ada ko ba ta zo, kuma an saka ta. Yanzu inda da shi ne wata nawa? Wata 3. Tana wata 3 shi kenan sai maganar wani aure. To yaya al'amarin yake da kuma yarinyar da ita ma aka sake ta na wata 3, tana wata 2 da kwanaki sai kuma al'ada ya zo. Ta yi ba cika wata 3 ba, kuma ga al'ada ya zo kuma sabo. Malamai suka ce in ta karatu ta kaura sai ta jira wani al'ada guda nawa? Guda biyu. Sai ta jira wani al'ada guda biyu. Domin wannan al'ada da ya zo ya rikita ne, ya rikita lissafin wata 3, yanzu ta kawar daga mai wata 3 ta koma mai jini uku. Haka nan kuma jini ko da a wata ɗaya ne ta jini uku, aka samu kwana takwas takwas tsakanin su, ya zama mai ta gama idda. In dai an samu bambancin kwana takwas takwas tsakanin wannan jini da wannan jini da wannan jini, shi kenan idda ya ƙare. Miji ya sake ta da wata 1 da kwanaki kawai sai dai ta daura aure. Ko wata 3 ba ta yi ba, eh, Allah bai ce wata 3 ba ga mai al'ada, jini nawa ya ce? Alaƙata karanta aya wal mutallaqat.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة أشهر.
A'a, ba inda Qur'ani ya
والمطلقات يتربصن بأنفسهن.
Thalathata qurun.
ثلاثة قروء.
Wal mutallaqatu, matan da aka sake su suna al'ada, ya tarabbasu, za su zauna, bi anfusihinna, wa kansu, thalathata qurun, jini uku.
Tsarki uku. In kai tsarki uku ba wata uku ba ne, ko a wani lokaci ya zo sunan sa tsarki guda uku. Allah ya sa mu dace. To wannan shine iddan mata da suka ebe tsammani daga al'ada da kuma wanda ba su taɓa yin al'adan ba. To ya kuma waɗanda aka sake su da ciki, ya hukuncin su? Sai Allah sai ya ulatul ahmali, mata kuma da aka sake su da ciki, ajaluhunna, iddan ajalin karewar iddan su shine an yada'ana hamlahunna, su haife abin da ke cikinsu, da bari da aurewa lafiya ƙalau da kuma ne, in dai abin da ke cikinsu ya fita, to idda ta ƙare. Sa malamai suka ce mace matar aure tana iya wayan gari da mijinta daban da safe, da yamma ko mijinta daban. Da safe ga mijinta matar Malam Abubakar, da rana matar Malam Buba ko Malam Umaru. Me yasa? Saboda ta aiki ya ba ta takarda, wance ina suke ki? Tana karɓar takarda, ciwon jin takardar nan sai ya jawo ciwon naƙuda, sai asibiti ana zuwa, ta haihu lafiya. Sai yaya? Wani kuma ya je gai da matar wani da aka abin nan, ai ya sake ta, ya sake ta, ga sadaki 500,000, inda wani lafiya ka sai ne sai daura aure, ta samu miji da biyu, da safe ga mijinta, da yamma ga mijinta daban. Ajaluhunna an yada'ana hamlahunna shine har su haihu. Shi yasa wacce aka sake da ciki ƙarami to tana shan wahala ƙwarai da gaske, domin zaman da za ta yi ba miji din akwai wahala, domin miji yana taimakawa ta ɓangarori da dama. Wa man yattaqillah, duk wanda ya ji tsoron Allah cikin maza masu sake da mata masu idda, suka yi haƙuri suka jira abin da Allah ya ce su yi na jiran wata uku ko jini uku, ya ja'ala Allahu lahu, Allah zai sanya masa min amrihi, a cikin al'amarinsa, yusran, zai samu sauƙi. Babban abin da ake buƙata shine takawa. Ki kaddara komai Allah ne yake kaddaro shi. Shi kansa Malam Buba Allah ne ya haɗa ki da shi kuma ya sa mijinki ne. Ki kalle shi ya kamar bai dace ba, yi kuma shi ne na shi Allah ya ba ki. Kalli mijin wani ki ga ya fi burge ki, in sha wahala, ko ba haka ba? Don ba shi Allah ya ba ki ba. Ki ji tsoron Allah, naki shi ne naki. Wanda Allah ya baki ya baki, riƙe shi hannun duk da ki wasa da shi. Tunda Allah ne yake kaddara, ko ba shi ne kaddarawa ba? Shi ya kaddara. Balle a ce an yi hawa da shi, ya bata miki rai, ya miki nan, ya miki nan, sai ka yi mata wallahi ba don ƴaƴa ba da ina cin ta. Allah ƙara miki haƙuri, yi haƙuri, za ki ga idan mutum ƴaƴan kuma insha Allah. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce duk wanda ya ji tsoronsa zai sanya masa sauƙi a cikin al'amari. Allah ya ƙara mana tsoronsa. Sai Allah ya ce:
ذلك أمر الله أنزله إليكم، ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce zalika al'amru, wannan al'amari na abin da ya shafi idda ɗin nan, amrun Allah, al'amari ne fa daga Allah. Allah shi ya san, shi ya halitta, shi ya san abin da ke jikin matan nan, shi ya sa ya sharɗanta idda domin wata kwana uku. Sai a ce iddan nan yana kore duk abin da ke cikin mahaifa. Jinin uku, to an san mahaifa lafiya ƙalau, babu komai a cikinta, shikenan sai maganar a aurewar goma. Amma a ce babu ita akwai matsala. An zala hu ilaykum, Allah shi ya san muku wannan al'amari. Sannan al'adar Allah shi ya kaddara mace za ta yi al'ada.
Namiji kuma babu al'ada. Wa ya kaddara? Allah. Sannan a matan Allah ya wa'yansu ko ba su al'ada ma gaba ɗaya a rayuwarsu, ba ta taɓa yi ba, ta taɓa gani ba, sai labari. Ko mace sunanta mace ko babu, ba ta taɓa yin al'ada ba, ta san yadda ake al'ada ba, sai yadda ji labarin ana yin tsakanin mata, kuma sunanta mace. Allah ne. Yanzu a wannan ƙasa akwai abubuwa da dama mata ba su da halittarsa. A wani waje kuma ka je ka ga mace da gemu, yadda ga namiji gemu ta sai ya zo har nan. Ƙasashe da dama matansu mafi yawa suna da gemu, wanda ba su da gemu su suka fi kaɗan. Wanda ba su da gemu su suka fi mai, su suka fi kaɗan. Ta sha kwalliya ta gyara gemu. Waye wannan halittar? Allah. Nan kuma da za a samu ɗaya, biyu, uku masu gemu, sai da abun mamaki. Ko ba ba abun mamaki, waye abu? Allah. Na? To a ku ne ba ni. Ba inda aka ce an gama ta da gemu maye ne ba ko mai ya ce ƙarya ne. Ina fata na fahimta. Babu wannan. In ka je wani ƙasar, in ka dinga ganin mata masu gyara gemu da matsayin ta ba a hannunta. To mayu ne a sani? Eh? Waye ne su? Waye yi su? Allah. Saboda haka Allah shi ke halitta. To ba ta fara al'ada ko ba mai sunan ta ita kuma? Ina tambayar. Na? Ita kuma ba? Na? Ba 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 ta ba. To namiji ba mai al'ada. A ana samu sosai. Gashi an samu a Tumfure nan unguwar namiji yana al'ada kuma lafiya. Allah ya sa mu dace. Saboda haka shi a halittar Allah ba abin da baya yi. Yana jarabar wani da kaza, ya jarabi wani da kaza, ya jarabi wani da kaza. Yadda da cewa shi yake kaza din wani imani ne. Sannan mutane su ji tsoron Allah. Wata nan gada ta tsoho sai a ce mata bayyana. Musamman talaka, tsohuwar amma talaka. Tsohuwa saboda talauci sai a ce wancan bayyana. Haka kawai gargare mai ta manna mata. Wannan babu kyau. Amma in tana da kuɗi ita ba mai ba ne, kai ka ji wani abu. In tana da kuɗi ba mai ba ne, amma in talaka ce sunan da waye maiya. Ko kuma a ware wayansu ƙabilu, a ce ƙabilun kaza ka mayu ne, ko ba haka ba ne? Ita ma waye ta ta aure dangin mayu. Musamman ko a samu ‘ya'yan teku sun mutu take, wannan ya mutu, na biyu ya biyu, sai a ce mayu ne, ai dangin mijin duka mayu ne. Ita dai Allah ya kare mana ita, amma kan ta fara aiki ta fada. To Allah ya shirye masu faɗi. Yawa babu wannan. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, wa arsalnaka lin-nasi rasula. Amma shin akwai mayu ko babu? Ka ji yara su ba da sun ce akwai. A ina suke? Da kika ce akwai, a ina ake samun su? A ko'ina a gidanku akwai ke. Ta shi ma wanda akwai a gidanku ba zai da akwai ko haka ba? Yawwa, sai dai a jefa kan wani wanda aka rena wayo. Allah ya sa mu dace. Man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, yukaffir anhu sayyi'atihi, Allah Tabaraka wa ta'ala zai kankare masa zunubansa. In dai ka ji tsoron Allah, babu wanda bai da doro tare da shi. Kowa a cikin mu na da matsalolinsa. Wata tana budurwa ta yi abin da ta yi, wata tana bazawara ta yi abin da ta yi, Wata tana karama ta yi abin da ta yi, wata zai da tsufa take abin da take yi. Ko ba haka ba? Wata zai da tsufa take abin da take yi. Ta tsufa ba ta bata yadda ta tsufa ba. In ta shafa jambaki ta yi ado, ko jikan yadda bata isa ta yi adon da take yi ba. Tafiyar ta in ka gani tsohuwa da yanga kwas kwas kwas. Kowa ya kalle ta yana mamaki, kowa ya kowa ya kalle ta yana mamaki. Wancan ko me take nema? Me take nema a duniya a yanzu kuma? Yanzu ba ana yin sa saboda maganar aure ba ne ko miji ko waye? To babu tsafta ko ake so ki a shaide ki mace mai tsafta, amma ba barazana ba. Allah ya sa mu dace. Lokacin ki lokacin ki ne, lokacin wuta lokacin wata ne. Idan kin ci lokacin ki, yar ki ma sai ta zo tana miki dariya. Wata ta ci lokacin ta ya ƙare kuma tana cin lokacin ƴaƴanta. Wata ba lokacin ƴaƴanta da jikokin ta ma take ci. In ta yi kwalliya, jikokin ta dariya suke mata, ai ku ga wancan mai ita ko da take ne a duniya. Allah ya sa mu dace. Wani kuma ya maza ne ma. Wai maman mu da wani gari wata da wani malami. Nan ne kuma lokacin ya riga ya wuce. Allah ya sa mu dace. Yukaffi anhu sayyi'ati, zai kankare masa zunubansa da yayi wasu ƙananan laifuka, wa yu'azzim lahu, kuma ya girmama masa ajra, ladansa ya zama ya samu lada mai yawa. Na'am.
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن. وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن. وإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف.
Wa in ta'asartum.
وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى.
To yanzu bayan an sake su, tana matsayin wacce aka sake. To shin za a mai da ita gida ne ko ya za a yi, ko za a ce ɗau kayanki? A'a, duk mijin da bayan ya sake mata ce to tattara, kafin na dawo na zo na samu babu kayanki a gidan nan, sunan mijin da ba. Ko a'a, ana ce mata an sake ta, ta fara rushe jerenta gaba ɗaya daga sama har ƙasa ta abin nan, ko da ke alhamdulillah yanzu an daina jere. Da ne aka yi jere, da idan muna irga kwallaye a ɗakunan iyayenmu sai mu irga, to nan layin ga kwalla kaza, kwalla bakwai, kwalla shida, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Tangaran kuma kala kala. Yanzu kam an daina tangaran, ko ana yi? Tangaran ka irga nan kaza, sama an yi mai gilas shida, mai gilas tara, har mai gilas nawa? 12. Yanzu aka ce yaran da suke gaban nasu bari gilas 12 ba sun sai dai su gani wani gila, yanzu an ɗauko tsohon yanzu aka nuna musu gilas 12. Da aka daina gilas 12 sai aka dawo mai hais. Mene? Mai hais. Shi gilas ɗin ba mai gilas tara ko 12 ba ne ko shida, a tura shi ake yi. Wai aka kuma ɗinta mai hais aka sa. Mai hais, to ta ci gaba kenan. Gadon ma ana mai rumfa. Wata inda ta fara matar da goro, gadon goro aka kai ta da shi. Yanzu wata tana magana tana tuna lokacin da goro aka mata. Wata kuma tana tuna mai rumfa aka mata. Mai rumfa ma a ce filo 6, wata a ce filo 9 ƴar gata, wata a ce filo 12, filo kawai. Wani malik filo ba iyaka an jera su. Ki gana zuwa kallo. Wata mai rumfa ma da labulensa. Gado mai rumfa har da labule. To yanzu yau ake yi ba labulen.
Ba asiri kawai wayan Allah ya sa mu dace. Mutanen da akwai kunya, Allah ya ƙara musu albarka. Amma na yanzu ba a kai mace a sanin mu a da da gado ɗaya. Mu a sanin mu babu shi. Sai gado nawa? Biyu. Namiji daban nawa yau? Na mata daban. Ko babu wanda ya kusko ya isa ya zauna a bakin gadon miji. Mai zama sai a wani gado? Gadon ki. Amma namijin ki kan haramun. Haramun namijin ba za a yi. Zamani da zamani aka dawo gado nawa? Ɗaya. Ɗanki da yanki da jikan ki sun san wannan gadon da waye da waye da aka. Amma da ga na baban mu ga na maman. Allah ya samu dace, Allah ya ƙara albarka. Ci gaban zamani ko? Kuna tana gudu, muna gudu. To bayan an sake ya za a yi? Allah ce aski ruwan ku zaunar da su. Matan da kuka sake kar ku kore su, ku zaunar da su. A ina? Min haifu sakantum, a inda kuke zaune. Inda kuke zaune ku zauna. Min wuce kuma abin da kuka samu. Inda kuka samu ku zauna da su. Wala tudarruhunna, kada ku cutar da su, litudayyiqu alayhinna, don ku kuntata musu. Ka sake ta, ka aje ta, za ta yi idda a gidan, dama tana da ciki da falo da ɗaki ɗaya duka za ta yi. Kana sake da sake da fara kayanki, na yadda za ki idda a gidana, amma sauran kayan ki aje shi a waje, ki zauna ɗaki ɗaya, zan kawo amarya. Wulaƙanci kuma wulaƙanci? Wulaƙanci. Allah ya karku ya haka. Ku bar su su sakata su wala su baje a yadda suke a gidajen ku nan ku zauna a ciki. Kar ku cutar da su. Kar ku kore su. Gidan da mai kyau ne, kai mai kuɗi ne, kuma ka ce a'a zan kama miki haya ki je ki idan amma dai ba a gidana ba, babu kyau. Min wujudikum, inda kuka samu, min haythu sakantum, inda kuka zauna nan kuke zaune a ciki, ku bar su a wajen su inda jiya mun yi bayanin hikimomin da ke cikin barin ta inda take ta yi inda akwai hikimomi da yawa. Domin ana neman duk abin da zai sa a yi sulhu ne a daidaita. Wajen an sake ta ba a so mata gaya wa iyayenta an sake ta. Domin ta san insha Allah za a sulhunta. Iyayen suna tambayar labarin saki nawa ne, sannan ta gaya musu, ai ba mu san an yi haka ba, eh to ai na ga za a daidaita ne ya sa. Ya ce ya saki amma na zauna muka ci gaba da zama ina idda kuma Allah ya sa muka daidaita. To an zauna lafiya. Wa in kunna ulati hamlin, idan kuma sun kasance suna da ciki, su wancan za su zauna ne kafin lokacin idda suka ƙare na wata 3 ko na jini 3. To idan ya zama masu ciki ne waɗanda aka sake, an sake ta da cikin sati 2 ko wata 1 ko wata 2, to ba maganar ta tafi gidansu, a'a, fa anfiqu alaihinna, ku ci gaba da ciyar da su hatta yada'na hamlahunna, har sai sun haihu. In mai cikin wata 2 ne za su zama wata 7 tana zaune ana ciyar da ita, tana zaune a gidan ta baje abinta. Ba magana ki tafi gidan ku ki kai musu ɗawainiya, a'a, ba a ɗora wa iyayen ki ɗawainiyar ki ko ɗaya. Shi ne da ya sake shi aka ɗora masa ɗawainiyar. Hatta yada'na hamlahunna, har sai sun aihu. Kai idan suka ce to bayan sun aihu ma za su ci gaba da shayarwa, to su zauna. Bayan ta aihu ma su zauna. Fa in arda'na lakum, idan suka shayar muku da 'ya'yan naku da suka haifa muku bayan an sake su, to a daidaita. Bayan kuɗin abinci kuma akwai kuɗin shayarwa yanzu. Da kana bani abinci da cefane kana korowa a matsayina na wanda ka sake sai na haihu, yanzu na haihu, ga nonon gashi nan har da yake yi, amma ba zan shayar da ƴarka ko ɗanka sai an biya ni.
Domin tsoro da yake yi dan ruwa ne ne ba na jin daɗi ana ɗaukar jiki na ba su. Fa atu hunna ujurahunna, ku biya su, ku ba su lada. Da tafi ko ake kawowa da kuɗin sabulu da kuɗin kaza, to yanzu nawa nawa wa ta nemi bainakum, ku yi wannan shawara tsakanin ku na ciniki, nawa zan biya, bi ma'ruf, da kyautatawa kuma. To gaskiya ɗan kan nan yana da yawan kuka. Tun da aka haife ni kafin suna, in dare in dai ba nono yana bakinsa ba, kuka ne ya hana ni bacci ya fi dai. Saboda haka za ka bar 10,000 duk sati, to zan yi haƙuri. A ƙi haƙuri yadda ana zaman lafiya, Halimatu, za a yi wannan? To waye da rashin zaman lafiya ake yi? To muke haƙuri guda da auren. Haka ya fi da aka yi ba. A yi zuwa goma zuwa ba. Amma ni sai dai za ka bar 10,000 duk sati. Shi ne a daidaita ya biya kuɗin. Wallahi da su wakilan aure da waliyan aure ana suna tilasta waɗanda suka yi saki a yi wannan, da sakin ma za a samu sauƙinsa. Ko alƙalai suna tilasta mutane a yi wannan sakin ma za a samu sauƙinsa, amma ba a tilasta su. Mutum ya saki ya wulaƙanta ya kora ya yi abin da ko kulawa ba zai ba, asibiti ma an je ya je ba zai je ba, wani aihu zai kalli ɗan ma ba zai je ba, sai ba ruwansa. Wani ya yi ƙoƙari ya tura ƙanwarsa ko addansa zai tafi ta, shi ne zai je ba, kuma ba su je sai Allah sai fa in arda'an lakum, in suka shayar muku da ƴaƴan ku nan, fa atu hunna ujura wa ku ba su lada, ku biya su. Wa atamiru, ku yi shawara bai da ku tsakanin ku ma'ruf da kyautatawa, ku ba su kuɗi, ku ba su kuɗi. Mace ne da kuma inda an sake ta babu wannan ɗawainiya, da za ta je sai a ta aure wani, amma an cutar da ita, yanzu ta haihu tana cikin abin da kazanta, ba mutum da zai yi sha'awar ya aure ɗan ƙaramin jaririn yaro, nono yana da ƙarfi, musamman an yi sa'a rashin sa'a matar ba ta da tsafta. Wala akwai matar da kika shiga ɗakin ta lokacin da ta haihu take shayar da yaro, ina tsammanin ke ma mace yar wata ba ku iya zama a wajen balle namiji. Akwai irin wannan matan ko babu? Akwai su. Wata ko uwarta ne ta sani ɗakin babu daɗi, sai dai ta daure ta yi haƙuri. In ya hada mai barbaɗar da yaji, kuma ga yajin aihuwa ta ko ta ina an suke shi da dawar da wata tashi, ga ƙarnin nono, ga ƙarnin kashin yaro, ga ƙarnin kaza, ga ƙarnin kaza, ita kaɗai. Ta ga duk wanda ya zo yana haka da fuska, in Allah Allah ya raya, Allah ya raya, tana Allah Allah fuska, saboda wajen babu daɗin gani. Allah ya shirye mu. Wa tamiru baina kulli ma'ruf wa in ta'asabtum, idan kuma abu yayi tsanani tsakanin ku cinikin, ke kin ce duk sati 10,000, shi kuma ya ce 5,000, an samu tsanani, an samu rashin fahimta. To gaskiya ni ba zan iya ba, in ba za a ban 10,000 ba, ba zan iya ba. Shi kuma ya ce ni in ba 5,000 ba, ba zan yi ba. An samu rashin fahimta. To ta asatu kenan. Sai Allah sai fasa da sannu turdi'u lahu ukhra, wata matar kuma ta daban za a yi hayarta, sai ta shayar masa da ɗansa ko ‘yarsa. Me yasa? Saboda ita uwa ta faɗi kuɗi mai tsada, kuma shi ko ba zai iya ba da wannan kuɗi ba, an samu rashin fahimta. Shi kenan sai a nemo mai shayarwa. Ko kuma yana jin baƙin cikin shi ba zai iya ba wa wannan matar tasa wannan kuɗin ba, gare ya ba wa wata daban 50,000 ta shayar masa da ɗan, ya fi masa. Duk da ban san me yake faruwa ba a al'adar mu na Hausawa, yawanci imani da sauransu ya shige mu. Gaskiyar magana ba a cika ƙin shayarwan ba. Wata ma in ta ƙin, danginta da wa sai su tilasta ta, ai ɗanki ne, ki shayar da shi. In ya girma ko in ta girma za a bata labarin cewa uwarta nono ma ta hana ta. Ko ba haka kunyan da muke ji kenan. Su Larabawa ba ruwansu, ba ruwansu. Wata ma dama shayarwa ma tun da take aihuwa ba ta taɓa yadda aka tsotse ta ba. Tana aihuwa, akwai mata su kuma su masu ci su ƙoshi da abubuwan sha, su ba sa aihuwa, kawai nonon ne aikin nono shine shayarwa. Su tana nan ana biyan ta a ƙasashen Laraba suna nan. Ke din lafiya kalau, ke da mijinki za ku shawara kun ai, musamman masu aihuwan kuɗi kaɗin nan.
An haifi wani yaro da so shi ke nan mu kai wajen shayarwa, sai a kai shi wajen mata nono sosai, yaro sha ya bacci, ke kuma kina nan babu maganan shayar da ɗa. Shi ke nan da miji ku ci gaba da zuwa kuna yawon restaurant kala kala, kuna ta yawon kamar ba ki taɓa haihuwa. ‘Ya'ya kuma ina suke? Suna can gidajen shayarwa. Amma nan ɗin ma wasu suna ga sun ɗan fara gwadawa. Mata ta haihu kuma an kai yaro gidan shayarwa, ana nan ana ta holewa da miji, musamman maza 'yan duniya duniyar nan kaɗan. Allah ya ƙara albarka. Fasaturdi'u lahu ukhra, sai wata ta shayar masa, sai a daidaita. To shin ya halatta uwa tana so ta shayar da ɗanta, ta ce sai an biya ta, sannan shi kuma ya ce shi ko in dai uwar ne ba zai biya ta ba, sai dai a bashi ɗan, ko ta shayar kyauta ko kuma ya ƙwace ɗansa? Bai halatta ba. Shi ake hukuma take tilastawa sai ya biya wannan uwar, saboda sake ta da ya yi dan shi yasa za a tilasta shi dole sai ya biya. Allah ya ƙara albarka. Ƙarƙashin wannan, wacce ko ba ta da nono, ita ma za a ɗauka a shayar, ko kuma wanda nonon ta yake da illa, shi miji zai ce to nonon ta yana da matsala, domin akwai matan da nonon suna da ciwo. Ko kun sani matan, in dai ɗa zai sha nonon ta, to laulayi kuma kullum a cikin laulayin ake. To wannan mata sai a hana, daga ran da ta haihu sai a nemi wata mata a bata ɗan, ita kuma ta zauna saboda nonon ta yana da illa, a riƙa biyan wata mata ta shayar. Haka ake yi. Liyunfiq.
لينفق ذو سعة من سعته، ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
La yukallifu Allah.
لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها.
Na'am.
سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Liyunfiq, ya ciyar, zu sa'atin, ma'abocin yalwa, mai arziki, ya bayar da arzikin, min sa'atihi, daga yalwarsa, daga arzikinsa. Wanda yake da kuɗi ya bayar a cikin kuɗinsa. Kada kana da kuɗi, saboda wulaƙanci an ce za a biya ta kuɗin shayarwa, ka je ka ce ni 5,000 5,000 zan riƙa bayarwa, kuma kana iya ba da 100,000. To Allah ya ce mai dukiya ya bayar cikin dukiyar da Allah ya bashi. Maganar shayarwa, eh, zan iya bata 100,000 ɗari, shi kenan sai a rubuta duk ƙarshen wata za ta samu 100,000 ta shayar, ta yi tafinanta, ta samu jari, ta ci gaba da harkokinta. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda kuma aka kuntata masa arzikinsa, ya zama ba shi da kuɗi, abun a taƙaice ne, talaka ne, to falyunfiq, ya ciyar, mimma atahu Allah, dangane da abin da Allah ya bashi daidai gwargwado. Shi bai iya wuce 3,000, to 3,000 nan a tsaya a haka. In kika ce masa 5,000 ba zai samu ba, tunda ba zai samu ba, a tsaya a nan abin da zai iya yi. Shi musulunci da daɗi, daidai ruwa daidai gari ko daidai tsaki. La yukallifu Allahu nafsan, Allah bai ɗora wa wata rai illa ma ataha, sai abin da ya ba wa ran. Sayaj'alu Allahu, da sannu Allah zai sanya, ba'da usrin, bayan tsanani, yusra. Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya sauƙi. Allah ya sanya mana sauƙi a al'amarinmu. Duk tsanani da wahala da aka shiga, Allah Tabaraka wa ta'ala zai kawo sauƙi. Allah ya kawo mana sauƙi. Ina ga za ka koma ka yi ribas, mu fassara shi da na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Abun ya ƙi. Wallahi ya isna.
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن.
Wallahi ya isna, Joomiraawo wi wallahi ɓen ya isna, ta'uɓe gikke, ɓe tammaaki, minal mahidi, ɓe ngaɗay hayla, min nisa'ikum, nder rewɓe mooɗon, in irtabtum, to on seki, fa iddatuhunna, ajali idda maɓɓe, thalathatu ashhurin, ɓe ngaɗay lebbi noye? Lebbi noye ɓe ngaɗata? Lebbi 3. Wallahi, e ɓen bo lam yahid, ɓe fuɗɗaayi al'ada maɓɓe, ɓe fuɗɗaayi, ɓe bacci. Ɗum yaari ɓe tema duuɓi 11, 12, ɓe fuɗɗaayi al'ada. To ɗum seeri ɓe, ɓe ngaɗay hamɓe ma lebbi 3. Na'am. Wa ulatul ahmali.
الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن.
Wa ulatul ahmali, nden bo rewɓe marɓe deeɗi, ajaluhunna, hamɓe bo to ɗum seeri ɓe, idda maɓɓe, an yada'na hamlahunna, haa ɓe liɓa ko woni nder deeɗi maɓɓe, haa ɓe danya kenan, an woni liɓugo, haa ɓe liɓa ko woni nder deeɗi maɓɓe, haa ɓe danya. To ɓe danyi shi kenan, ɗum seeri mo bimbi, nden bo mo liɓi, mo danyi zuura, shi kenan, bako magariba waɗi, goɗɗo ma waɗi, shi kenan, sey ɗum haɓɓana mo. Wa man yattaqillaha.
يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
Wa man yattaqillaha, on kuluɗo Joomiraawo, ko ɗume mo waɗata, mo ɗon waɗa ɗum ngam Allah. Yaj'al lahu, Allah Joomiraawo waɗanay mo, min amrihi, nder fii maako, nder lamari maako, yusra, hoyande. Ko ɗume hoyanay mo. Ta gudu ba ta jin Fulatanci. Hoyanay mo. Na'am.
ذلك أمر الله أنزله إليكم.
Bolwaɗum ɗum, zalika, Joomiraawo bolwaɗum ɗum, amrullahi, ɗum fii Joomiraawo, ɗum fii Joomiraawo, ɗum lamari Joomiraawo, hanko waɗi ɗum, anzalahu, o jippini ɗum, ilaykum, faago e mooɗon.
ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته
Wa yu'zim.
ويعظم له أجرا.
Wa man yattaqillaha, on kuluɗo Joomiraawo, yukaffir anhu sayyi'atihi, Joomiraawo hefanan mo, ittanay mo, sayyi'atihi, bonandaaji maako, ko mo waɗi fuu ɗi mboɗa, kalluɗi, hefanan mo, ittanay mo ɗi. Wa yu'zim lahu, nden bo o manginanay mo, lahu ajrahu, mbarjaari maako ɗum mawna. Mo waɗi seɗɗa, sey Allah mawnina ɗum, sey ɗum waɗa ɗuuɗɗum, inji Joomiraawo. Nden bo mo wi'i,
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن.
Askinuhunna, to on seeri ɓe, jo'inee ɓe. E toye? Min haythu sakantum, e jooɗiɗon. Min wujdikum, e keɓuɗon. Wala tudarruhunna, to fa toonyoɓe, banda toonyaare. Litudayyiqu alayhinna, ngam ɓilla dow maɓɓe. To ngaɗe ɗum. Ngaɗe ko ɗume ngam Joomiraawo. Ngaɗe boɗunga, dokkee ɓe. Wa in kunna.
وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن.
Wa in kunna ulati hamlin, to ɓe laatake bo ɓe marɓe deeɗi, fa anfiqu alayhinna, dokkee ɓe nder ko maruɗon, hatta yada'na hamlahunna, har sey ɓe liɓi, har sey ɓe danyi ko woni nder deeɗi maɓɓe. Fa in arda'na lakum.
فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف.
Ɓaawo ɓe danyi bo, fa in arda'na lakum, sey ɗum warta haala musininki. To ɓe jaɓi, ɓe dokkay bacci mooɗon, enɗi maɓɓe ɓe musina, to on yoɓay ɓe, on dokkay ɓe ceede. Kala sati bo a hokkay en 10,000, shikenan mi jaɓi. A'a, mi jaɓaayi.
Fa'atuhunna, dokke ɓe, ujurahunna, giinaari, dokke ɓe mbarjaari, dokke ɓe laada maɓɓe. Wa'tamiru bainakum, shawartire caka mooɗon, ngaɗe shawari. Dow kaza, min ka a'a, sey a hokki yam 20,000, a'a, 20 waɗaayi, sey a ɓeddaniyam 10, ɗum laata ceede kaza, a'a, mi jaɓi, a'a, mi jaɓaayi. Bi ma'rufin, dow boɗenga. Wa in ta'asartum.
وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى.
Wa in ta'asartum, to ɗum saati bo caka mooɗon, so fasaturdi'u lahu, sey goɗɗo bo feere, turdi'u lahu, sey ɗon o hokka mo. An a sali, an monte inna a sali, musidiki sey tefa goɗɗo ɗum hokka. Liyunfiq.
لينفق ذو سعة من سعته.
Liyunfiq, nyamna, dhu sa'atin, marɗo fecaari, hokka, min sa'ati, nder fecaari maako. To mo won ceede, mo hokka. To mo waaway 100,000, hokka 100,000, min sa'ati, nder fecaari maako.
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Wa man qudira alayhi rizquhu, on bo ɗo ɗum ɓillani risku maako wala, mo tampi, mo wala ceede jooni, mo warti talaka, wala ceede, wala sisi, falyunfiq, mo nyamna, mo hokka, mimma atahu Allah, iga ko Jawmiraawo hokki mo. Mo wala ceede ɗen. Na'am.
لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها.
La yukallifu Allahu nafsan, Allah yowanta hoore yonki, illa ma ataha, sey ko Jawmiraawo on hokki. To hokkima seɗɗa, dokka nder seɗɗa maɗa.
سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Sey yaj'alu Allahu, Jawmiraawo waɗan, ba'da usrin, ɓaawo ɗum nasti nder bone, ko ɗume haala, ko ɗume saati, sey Allah hoynana on, waddana on yusra. Kalas, min ngari ragare tafsiri amin, mun zo ƙarshen tafsiri na wannan rana ta 2 ga wata. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure, Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Ba mu yi turanci ba ko? Za mu je, zai yi? To mu je, ya ce mu je. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Innde nde mo.